Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar da ke bibiya ta wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. To, insha Allahu na zaɓo mana wasu sunaye na daga cikin wato sa'idan aure kamar haka. Amma kafin nan ina da ɗan bayani. A bayanin da zan yi wa masu bibiya ta a cikin wannan channel. Ni fa ba wai ina kawo wannan karatu ba ne domin mutum ya zo ya ta kira na yana min shiririta. Ba ina kawo wannan karatu ba ne domin haka. Idan ka san ka kira ni shiririta za ka tsaya yi min, gwara tun wuri kar ka kira ni. Kun fahimce ni? Aure haɗa shi ake ba rabawa ba. Maslaha ake nema ba shiririta ba. Saboda haka idan ma ka san za ka kira ni wai neman shawara akan aurenka, kar ka ma ka sake ka kira ni. Kar ka ma ka sake ka kira ni. Kuma daga yau a cikin wannan channel ɗin in dai aure da hisi ne to na daina ɗaura shi. Saboda na fahimci mutane gaba ɗaya wasu ba su ma san to shi kenan dai. Amma wai mutum wai ya kira ka a waya wai ya ce wai shawara za ka ba shi wai ya zauna da matar shi ko ya sake ta. Ka ji wani rainin wayo fa. To shi kenan. Ka je ka sake ta, za ka mutu a haka. Wallahi za ka mutu a haka kuwa. Ka je ka sake ta. Ka riga ka yi aure, meye na bincike? Meye na yin bincike? In dai ka san za ka zauna da matarka, ban hana ka ka yi bincike ba. Amma in dai kai dama zuciyarka rabi da rabi ce imaninta, to ni ba ruwana. A cikin aurarraki, shi wannan bincike da kuke gani yana da matuƙar tasiri ga rayuwar mutum. Idan kai nahisin aure, tana iya yiwuwa abubuwanka su tsaya, tana iya yiwuwa su miƙe. Komai Allah ne yake yi. Amma fa ku sani, wallahi wani shi matsalar shi ma ba daga auren ba ne, iskancin shi ne ma daga wani waje ya je janyo abun shi. Kawai rayuwar nan tamu ta yanzu har ka auri mace wai ka ce wai saboda ita ne abubuwan ka suka tsaya. Mutane buƙatu sun maka yawa ma. Abin da kake samu, kawai mutum ya zo ya ce wallahi wasu harkokinsu ma ba tsayawa suka yi ba, suna tafiya daidai. Buƙatu ne suka musu yawa sai su ce wai harkokinsu sun tsaya. Saboda haka bincike gaskiya ne, in za ka yi aure ka yi bincike, amma fa in ka riga ka yi, to fa ka tsaya da addu'a kawai malam. Wannan shawara ce. Akwai mai suna Ibrahim, akwai wato 'yan mata waɗanda ya kamata ya nema ko ke kina da wannan sunan. To lallai idan ya kasance mai gidanki Ibrahim ne, duk da yake ba mu yi karatun, ba mu kawo burjansu ba, amma insha Allahu za a samu sauƙi a cikin rayuwa sosai. Mai suna Ibrahim zai iya auren Hauwa'u, Fatimatu, Aminatu sai Maryam. Waɗannan sunayen gaba ɗaya lallai in ya aura za a samu fice a ciki da izinin Allah. Sannan akwai mai suna Umar, zai iya auren Hafsa, Amina, Fatima, Hauwa. Waɗannan duka aurarraki ne masu kyau daga 8 sai 2 sai 7 sai 5, wasu ne wanda na kawo karatun su yau. Mai suna Suleiman zai iya ɗaukar Aisha, Maryam, Jamila. An fahimce ni? 7 2 dukansu 3 2 7 7 1 2. Wato sunaye biyun auren bakwai ne, suna ɗaya kuma auren biyu. Ta. Sannan akwai mai suna Yusuf, zai iya auren Jamila, Hauwa, Amina. Wannan Hauwa da Amina 7 7 ne, ita kuma Jamila 8 ne. Wannan su ne karatun da za mu bayar yau. Sannan ke ma in kina da wannan sunan to lallai akwai wanda yake neman ki mai irin wannan suna, to lallai ki wuf da shi. Saboda insha Allahu za a samu zaman lafiya kuma a samu arziki mai ɗaurewa da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.